To madalla, gwamnatin Saudiya za ta kafa wata sabuwar cibiyar addinin Islama wadda za ta hana masu tsauran ra'ayin addini da kuma 'yan ta'adda yin amfani da koyarwar sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen aikata miyagun ayyuka. Akan haka ne na tattauna da Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, ɗaya daga cikin limaman babban masallacin birnin Abuja, akan yadda yake kallon wannan mataki da Saudiyar ta ɗauka.
Gaskiya wannan mataki da ƙasar Saudiya ta ɗauka yana da ban mamaki ta fuska ɗaya, kuma babu mamaki ta wata fuska. Babu mamaki saboda kowa ya sani irin yadda ƙasar Saudiya a shekarun bayan nan ƙarshe-ƙarshe take matukan ƙoƙari domin inganta ko ƙara ƙarfafa zumuncinta da ƙasashen yamma, wanda su kuma a ko da yaushe suke nuni zuwa ga manhajar ƙasar Saudiyan wanda ba su natsu da shi ba, kuma suke ganin shi ne yake ƙara zafafa ko yake ƙara tunzura zazzafan ra'ayi da a cikin addinin Musulunci. To kuma dama dai kamar yadda aka sani wa wannan ƙasa ta Saudiya ta na da ƙaurin suna a wajen yaɗa zazzafan fahimtar addini, fahimtar da babu shakka ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a shekarun ƙarshe a wannan ƙarni ɗaya ko biyu da suka wuce wajen watan munanta alaƙa tsakanin al'umman musulmi da junansu da kuma al'umman musulmi da wasunsu. Don haka watan ta wannan fuskan za a ce babu mamaki idan Saudiya tana ƙoƙarin ta ga ta barranta ko ta gyara abin da ta yi na kuskure a tsawon waɗannan lokuta a cikin waɗannan manhaja nata da tsarin karantarwa.
To amma wasu suna ganin kamar wannan mataki da ita Saudiyar ta ɗauka na da nasaba da ziyarar da shugaba Donald Trump na Amurka ya kai ƙasar a kwanakin baya.
Wannan ko shakka babu, shi yasa nace ta wannan fuskan babu mamaki, abu ne da ake gani cewa dama dai ana suna ta ƙoƙari su ƙara inganta alakan su, su ƙara inganta zumuncin su, kuma su ƙasashen yamman nan koko ƙasar Amerika musamman ta riga ta zana wasu sharuɗa da take ganin don abutar tasu ta ƙara maiko, zumuncin ya ƙara danko, sai an cika mata waɗannan sharuɗan. Ko da wannan sharuɗan kuma zai shafi asalin abubuwan da asali ne ba su taɓuwa a cikin addinin Musulunci, shine kamar yanzu misali maganan cewa akwai hadisai a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke koyar da ta'addanci. Babu wani abu a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai koyar da ta'addanci.
Sheikh Ibrahim Ahmad.